Da menene jagora ina son sa. Wannan gwamnatin, gwamnatin mayaudara a siyasa, gwamnatin maƙaryata a siyasa, gwamnatin 'yan gaza ganin masu son su ci mutuncin al'umma a siyasa. Ba abin da za su tsinana. Haka suka shigo da sharri a siyasa, haka za su fita da sharri a siyasa har su gama. Ba za ka ga sun waƙa jihar Kano abin kirki ba, saboda ba dan wani ba, bita da kulli, bincike wannan, ci mutuncin wannan, bincike garin wannan, bincike binciken shekara 4n za ta ƙare a banza a wofi a wajen su. Ba abin da mutanen Kano suka amfana a zaɓen da suka yi. Sun yi zaɓen banza, sun yi zaɓen tumun dare.
So kake a ci gaba da yin daɓan kwale?
Ai daɓan kwalen dama su 'yan daɓan kwalen ne. Ai gwamnati wannan ta Kwankwasiya ba mai daɓan kwalenta.
To ta yaya?
Don haka duk kirkiro wasu laifi da suke yi, wasu suke su samu farin jini. So suke wai dole sai sun shafa wa Ganduje kashin kaji, kuma kashin kajin da su da Ganduje duka gaba ɗaya sun dame. Wallahi ba za su fita ba, domin dama group ɗin su ɗaya.
Wani zai ce laifi tudu ne. Kana ta ikirarin cewar su ana zargin su da laifi kaza, laifi kaza, laifi kaza. Su kuma gashi can gefe guda suna zargin ma ku abubuwan da ake da shi na shari'a a gaban kotu, wanda ake zargin shi jagoran naku an je an babbaka musu wuta, kamar yadda gwamna ya ce.
To wannan waye babbaka wuta? Duk zancen banza ne, plan ne, plan ne irin na siyasa. A cikin su gaba ɗaya su suka ƙyanƙyashi 'yan daba, su suka ƙyanƙyashi 'yan shalisho, su suka ƙyanƙyashi 'yan roci, su suka ƙyanƙyashi 'yan masu shan balalin. Gwamnatin Ganduje da gwamnatin Kwankwaso uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. A lokacinsu daba ta ƙaru saboda biyan buƙatarsu. Suka yi amfani da 'ya'yan talakawa, sun bai 'ya'yan talakawa cikin bala'i, cikin tajarima. Yau duk mukamin da aka samu zaka ga 'ya'yansu ne, ba ruwansu da 'ya'yan talakawa. Su kuma 'ya'yan talakawa da yake masu toshashiyar basira ne, sun kasa gane waɗannan mutane ba ƙaunarsu suke ba. Kawai su zo su kare su, su ihu, su ce sai wani, sai wani, in ba haka ba za mu mutu. Kuma idan an tashi rigimar, ɗan talaka shi zai kashe ɗan talaka. 'Ya'yansu suna gida a ɓoye, suna makaranta mai tsada, amma sun kasa ganewa. Su kuma 'ya'yan talakawan sun fi ƙarfin iyayensu, domin ba su kaɗai suka haifa ba. Makwanci ma wani sai kwana 7 bai ga ɗansa ba. Ka ba shi tarbiyya, 'yan siyasa sun zo sun lalata tarbiyyar. Baka san ɗanka da ɗan shaye-shaye ba, yau ya iya shaye-shaye. Baka san ɗanka da sata ba, yau ya iya sata. Baka san ɗanka da daba ba, yau ya iya daba. Duk sharrin mu ne na 'yan siyasa, wasu daga cikin mu. Kuma amma talakawa da ike su wasu irin mutane ne, kullum Arewa Media Group tana faɗa muku gaskiya. Ba maganar siyasa ba ce. A zaɓi mutumin kirki, a zaɓi mai amana a ko a ina yake. Amma sai ku bi yarima ku sha kiɗa, taliyar banza ta zo ta ruɗe ku, gishirin banza ya zo rero ku, ₦200 ta zo ta ruɗe ku, ₦300 ta zo ta ruɗe ku, ku sa kanku cikin masifa. Yau gashi mutane miliyan nawa ne ba sa iya biyan kuɗin haya a Kano, amma kun zo kun zaɓi Kwankwasiya. Me taimako? Abincin da za ku ci ya gagare ku a gwamnatin Kwankwasiya. An aiko da tireloli ɗaruruwa ɗaruruwa na taki da sauransu, amma shiru kake ji kamar an shuka dusa a ruwa. Saboda gwamnatin ba gwamnati ce da suke jin tausayin al'umma ba, ba gwamnati ce da suke tausaya talakawa ba. Gwamnati ce da take rushe tattalin arzikin jihar Kano, ta zubarwa da jihar Kano mutuncinta. To don haka a kullum ne abin da nake gani, jihar Kano addu'a ita ce za ta karɓe mu. Allah Ubangiji ya kawo wannan ƙarshen wannan gwamnati 2027. Idan dai mutum ba gafalalle ba ne, idan mutum ba ya je ina da bakin iyaye ba, idan mutum ba mara mutunci ne ba, ba zai sake zaɓar Kwankwasiya a jihar Kano ba.
Idan kwamanda.
Ni na.